Muna cikin Kitabul Jihad wa Siyari, fasali da yake bayani akan gazwatu zati qiradi, gazwatu zati qaradi ko yaƙin zi qaradu. An yi bayani, Annabi sallama yana faɗa cewa ko Salamatu bin al-Akwa yana ba da labarin yadda aka kwafsa wannan yaƙi tare da shi da sauran sahabbai, da kuma irin sahabin da aka yi wa shahada shine Sayyidina Ahram, da kuma wato irin bajintar da Sayyidina Ahram yayi, da kuma irin abin da ya faru da shi lokacin da Salamatu bin al-Akwai ya ce ba sai ya shiga wajen waɗannan abokan gaba ba, ya yi haƙuri ya jinkirta, shi kuma ya ce ya ƙyale shi ya yi shahada. Bayan an gama an kashe Sayyidina Ahram, Sayyidina Abu Qatada shi ma yayi kan Abdurrahman ya kashe shi, ya kuma ƙwace dokin nasa. To wannan shine abin da ya faru, za mu ci gaba. Salamatu ya ce, ƙala Salamatu ya ce, fa'adu fa'alhaqu rajulan minhum, sai na fita a guje dan in je in haɗu da ɗaya daga cikin mutanen nan waɗanda na kore su bayan kashe wancan Abdurrahman al-Fazari da ya zo ya kawo musu ɗauki. Fa asukkahu bisamin fi lugubi katafihi, ya ce sai in harbe shi da kibiya, kibiya ta in na harbe shi da shi sai in same shi a tsatsakin kafaɗarsa. Ƙala ya ce ƙultu, in na harbe shi sai in ce huzuha wa ana bunul akwa'i, karɓi wannan daga ni ne ɗan akwa'u, wato Salamatu bin al-Akwai, sai ya cire Salamatun ya ce ni ne ɗan akwa'u. Wal yawmu yawmur rudda'i, yau ce ranar da za a tantance masu shan nono daga gwaraza. Ƙala Salamata ce ya sake latu ummuhu, tur da kai wannan wanda na harba, ina ma mahaifiyar kawabin katai, ina ma mahaifiyar kawabin katai. Akwa'uhu bukuratan, ya ce ga fa akwa'u yayi maka sammako, ga akwa'u yayi sammako gare ka. Ƙala ya ce qultu na'am, sai nace ƙwarai, ya aduwa nafsihi, ya kai maƙiyin kansa, akwa'uka bukuratan, lalle kwan akwa'u yayi maka sammako. Ƙala ya ce wa ardau farsaini ala saniyatin, suka hau da dawaki kan tudu, kan duwar watsu. Ƙala ya ce fajetu bihi ma asuqu ma ila rasulillahi, naje na kamo waɗannan mutanen. In ba manta ba jiya ya ce wallahi ba wanda zai guje min a cikin ku, amma ni ba wanda ya isa ya kama ni a cikin ku. To ya kamo su, ya ce sai na tafi da su zuwa wajen manzon Allah, asuqu ma, ina kora waɗannan mutane guda biyun har wajen annabi. Ƙala Salamatu ya ce wala hiqani amirun bi satihatin fiha mazaqatun min labanin wa satihatun fiha ma'un, sai ga Amiru ya riske ni, a tare da shi akwai wata salka wanda yake akwai makwatuwan nono a cikinta, akwai kuma wata salkar ta biyu akwai ruwa a cikinta. Fatawadda'tu wa sharibtu, sai na yi alwala na kuma sha. Yanzu wannan fatawadda'tun ya koma kan alma'u ɗin nan, wa sharibtu ya koma kan labani. To daga sai na yi alwala na kuma sha. Summa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala alma'i alladhi halatuhum anhu, da na tafi sai na tadda manzon Allah a bakin ruwa wanda na gaya muku a jiya cewa ya hana su mai shan wannan ruwan, sai da ya kore su. Yace sai ya zo ya tadda manzon Allah a bakin wannan ruwan shi da sahabbansa. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ahaza tilkal ibla, sai gashi Annabi sallama ya kwaci ko ya samu duk waɗannan raƙuman nan da aka kada aka kwashe manzon Allah su, sai gashi ya zo ya tadda raƙumansa a wannan guri. Wa kullu shay'in astanqastuhu min al-mushrikina, ba ma iya raƙuman ba, duk wani abin da mushrikan nan na ƙwace daga gare su suka zubar suka gudu, sai da manzon Allah ya tattara shi, gashi nan na tadda shi a gaban manzon Allah. In ba manta ba dama je ya faɗa, in yayi gudu suka jefar da wani abu sai ya tara ƙasa sai ya ɗora a kai, shaida ce na nuna cewa manzon Allah wannan ma kayan ganima ce kuma ni na yi kama.
Wa kullu ramin wa burdatin, yace duk wani mashin su da kuma wani kayan faɗan su sai da na da shi a gurin manzon Allah. Wa iza bilalun nahara naqatan min al-ibl allazi istanqastahu min al-qaumi. Yo ko ba sai ga sayyidina Bilalu har ma ya soke wa annabi raƙumi ba, har ya ciro hantar raƙumi da tozar raƙumin yana gasa wa manzon Allah. Kaga ashe tafiyar da aka yi ba ta yi nisa. Tafiyar da aka yi nisa aka ce har an soke raƙumi kan a dawo, har an ciro hantar raƙumin an feɗe fa kenan, har an ciro tozansa ana gasawa annabi. Ka san Salamatu bin Akwa yayi nisa kenan. Dan dama ya ce gudun da ya sai da aka daina hango ƙurar dawakin manzon Allah, saboda gudun da ya sai da aka daina ganin sa ɓace ya ɓata, shi ma ya daina hango su. Yace sai ga sayyidina Bilalu yana gasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa idza huwa yashwi li rasulillahi min kabidha wa sanamiha. Sai ga Bilalu yana gasawa manzon Allah wato hantar wannan raƙumi da kuma tozansa. Ka san akwai amfani ba a cikin tozan raƙumi, amma dai ba zan baka ba. Akwai fa'ida. Ai shi raƙumi abin mamaki ne da Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Kana a haka kawai Allah ya kawo sunansa ya faɗa? Akwai dalili, akwai hikima ta Ubangiji. Sanda wasu mutane suka yi ƙarzuwa, ra'ilu, da suka zo wajen manzo Allah sallama da ƙarzuwa, mai manzo Allah ya ce ku je ku samu fitsarin raƙuma na da ake kiwo a guri kaza, in sun yi fitsari ku shafa a jikin. Da suka je suka yi shafa suka warke, fatar ta dawo kyau, ko fumfus ne da me kankana sa fitsarin raƙumi maganin ƙurajen ne. So to shikenan dai. Yake wanki kenan suka wanka da wannan fitsarin sai suka warke. Amma sai suka kashe makiyayin manzon Allah. Su ne wanda makaranta a Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a kamo su, aka sassoke musu idanunsu da wuta, sannan aka ajiye su aka shanya su a cikin rana. Ya yi musu wannan mugunyar azaba wanda manzo Allah sallama ya ce aka yi musu, aka dinga cire kafafunsu na wannan kamar yadda suka yi sahabin na manzo Allah gunduwa gunduwa. To shi ma haka manzo Allah ya sa aka yi musu. To fitsarin raƙumi magani ne, shi raƙumi gabaki ɗayansa alheri ne gaskiya. Ko yanzu za ga mutum yana lalura haka yana da kan jiki, za a ce ya sha nonon raƙumi. Kuma za ga da ana samun cikui nonon raƙumi, fa'ida ce da shi mai girma, cikui nonon raƙumi. To haka fitsarin raƙumin, to haka kuma kashin raƙumin shi ma fa'ida ce, musamman aka yi turare da abin nan ɗin nasa, ba dai zan faɗa ba. Ƙala Salamatu bin Akwai ya ce qultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, khallini fa antakhibu min alqaumi mi'ata rajul. Ina neman wata alfarma ya Rasulullahi, kai min alfarma ka zaɓe ni, ka banni in zaɓi mutum 100 a cikin wannan tawagar taka, mutum 100 zan zaɓa. Fa attabi alqauma fala yabqa minhum mukhbirun illa qataltuhu. Zan tafi da mutum 100 in bi ragowar waɗancan mutanen da suka gabata, wallahi ba zan bar wani ya je kai labari ba. Duk wannan abin fa shi bai ishe shi ba har yanzu, so yake sai ya ƙarar da su. Saboda haka wanda ma zai je ya ba da labari ba zan bari ba. To me ya faru? Qal Salamatu ya ce sai fadhika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu fi daw'in nari. Yace wallahi da na faɗa manzo Allah wannan, sai na ga manzo Allah yayi dariya, dariyar sai da haƙoran manzon Allah suka fito, kai har sai da fiƙar bakin annabi ta fito, na ga haskenta a cikin hasken wuta da Bilal yake gasawa annabi nama. Faqal, sai ya ce wa kenan? Sai manzon Allah. To wannan magana annabi ce. Sai annabi ya ce ya Salamatu aturaka kunta fa'ilan, o yanzu in na baka dama za ka iya yin wannan? Qultu na'am. Salamata ce ƙwarai ku ya Rasulullahi, kawai yadda ka nake jira, ka bani mutum 100 ka ga yadda za a yi da mutanen nan. To me ya faru? Wallazi akramaka, na rantse da ubangijin da ya girmama ka. Faqala, sai annabi ce innahumul ana la yaqrauna fi ardi Ghatfana. Manzo Allah ya ce na rantse muku da Allah, ai sun ma bar nan gurin yanzu sun shiga ƙasar Gatfana, har ane musu garar baki ma, har ma sun samu kafin ka dawo nan inda muke, har sun tsallaka sun shiga Gatfana, yanzu haka ma an tanadar musu kayan garar baki, ane musu abinci suna ci.
Kaji wannan ba da labari ne da me? Da gaiba annabi yake ba da labarin abin da ya faru a can garin. Qal, sai sayyidina Jabir ya ce faja'a Salamatu bin al-Akwai, sai ya ce faja'a rajulun min Gadfana, sai ko ga wani mutum ana cikin wannan halin, sai ga wani mutum daga Banu Gadfana ya zo gurin annabi. Faqala, sai yake cewa da annabi, nahara lahum fulanun jazuran, wallahi ya rasulullahi, yanzu na baro waɗansu mutane, wane ya soke musu raƙumi, ana musu bandasa suna ci. Yanzu ya ba da labari, yanzu Allah ya sauko da dan kar ma ka ce wai bai san gaibu ba ko baya faɗa gaibu, to gashi gaibun tayi kuma an tabbatar masa a gabansa. So da ka ahasi da humot inna an shaka an kadu. Eh, in bakin ciki kake manzo Allah, sai dai ka mutu da bakin cikin. Annabi ya wuce haka. Take sai ga wani kawai ya zo ce yanzu nan na baro su an yanka musu raƙumi suna ci ya rasulullahi. Falamma kashafu jildaha ra'au gubaran, sanda suka gama yaye suka cire fatar wannan wato ainihin saniyar ko kuma raƙumin da ake gasawa na fatar manzo Allah, ra'au gubaran, ko sai su waɗancan mutanen wanda aka ce an yanka musu raƙumi suna ci, to sun gama cin kamar gandar raƙumin, sun gama ci. Falan ma kashe fujil da sun gama cin har fatar, ra'au gubaran, kawai sai suka hango ƙura ta taso. Faqalu, sai suka ce atakumul qawmu, ai ga mutanen annabin nan sun biyo ku, ga su nan dai sun biyo ku. Fa haraju haribina, suka fito a guje suka bar wannan Banu Gaɗafanan inda annabi sallama ya ce a nemi musu abinci. Falamma asbana qala rasulullahi, da aka wayi gari sai manzo Allah sallama ya ƙara cewa da mu, kana khaira fursanina al-yawma Abu Qatadata wa khaira rijalatina Salamatu. Manzo Allah ya ce waɗanda suka yi mana bajinta a wannan fitowar, waɗanda suke gwaraza a cikin mahaya dawaki, shine sayyidina Abu Qatadatu, gwaraza wanda ya fi kowa bajinta a waɗanda suka yi tafiyar ƙafa a wannan fitowar shine Salamatu bin al-Akwa'i. Ƙala ya ce sun ma ɗani Rasulullahi sallallahu alaihi sahamaini, sai kuma manzo Allah ya raba wannan ganima sai ya bani kaso gida biyu, sahamul farisi wa sahamul rajili. Sai manzo Allah ya bani rabon wanda ake bawa in ya fito yaki akan doki, sannan kuma ya ƙara min da rabon wanda ake bawa in ya zo da ƙafa. Shi haka manzo Allah yake. In aka je yaƙi da kai, in kana da doki to rabonka daban na dokinka daban, inda ƙafa ka je iya rabonka za a baka. Haka ake fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me ya faru da aka yi haka? Yace fajama'ahu mali jami'an, sai manzo Allah ya haɗa mun waɗannan rabon guda biyu, rabon mahayi da rabon wanda yake ya je da ƙafa. Summa ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wara'ahu ala al-adbai, sai kuma annabi ya ce to Abu Salamata ko Salamata bin Akwai, zo ka hau wannan raƙumar tawa, shine al-adba'u, wannan taguwar ta manzon Allah. Sai ya ce to zo ka hau bayanta, sai ya goya shi a bayan wannan taguwa tasa. Manzon Allah ya ci gaba raji'ina ila al-madinati, suka tafi tare da manzon Allah zuwa shiga garin Madina. Qala Salamatu ya ci gaba da cewa fa baina nahnu Nasiru, gaba ko muna tafiya a hankali a hankali a hankali, shine sairu. Qala ya ce wa kana rajulun min al-ansari la yusbaqu shaddan. To akwai wani a cikin mutanen Madina, shi Allah ya bashi gudu, gudu ne da shi, in dai za a iya tseren gudu to ya fi kowa gudu a cikin mutanen Madina, ya fi kowa gudu shi kuma. Qala ya ce faja'ala yaqulu ala musabiqun ila al-madina hal min musabiqin. Ha, kawai sai ya haɗu, to ya gani ba ta samu, kuma yanzu Madina aka taho. Kawai sai ya haɗu yana cewa ba zan samu wanda za mu yi tsere da shi zuwa Madina ba, yanzu a cikin ku a rasa gwanin tsere, da wa za mu tsere ne? Abin da yake bara kenan. Faja'ala ya'idu zalika, Salama ta ce kawai sai ya haɗu yana wannan cika bakin, akwai gwanin tsere wanda zai yadda mu tsere daga nan zuwa Madina? Ai an fahimta. Qala Salamatu ya ce falamma sami'tu kalamahu qultu, Amma tukurimu kariman. Da na ji yana wannan maganganun sai na dube shi nace kai baka girmama manya ne? Baka san akwai na gaba da kai ba? Yaushe ka iya gudun? Yaushe ka iya gudun? Baka girmama manya ne? Wala tahabu sharifan, baka jin nauyin masu girma a cikin mu? Qala la, ya ce a illa an yakuna rasulullahi. Ai wala duk cikin ku ba wanda zai iya tsere mu in ba manzon Allah ba. In dai batun gudu ake, wallahi na fi ku. Annabi ne kawai na san zai iya tsere mu. Qal Salama ta ce qultu, sai na ce ya Rasulullahi bi abi wa ummi, ya ma'aikin Allah, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata, zarni fala usabiqar rajula, barni dan Allah in yi tsere da wannan mutumin mana. Ya zai dinga cika baki a garin mu? Eh, duk wancan ɗawainiyar da yi har annabi shaida ya bashi, in dai tafiyar kafa ce a sadaukantaka da aka yi a wannan yaƙin babu kamar ka. Yanzu ga wani yana cika baki sai ce ya Rasulullahi ayi min izini. Saboda su komai za su suna jin tsoron abin da za su saba wa annabi. Kuma bai ba nemi izinin ba sai da ya ce na ba da fansar uwata da ubana a kanka ya Rasulullahi, yi min izini in tsere da wannan mutumin. Ashe gudu da ya tsere abu ne mai kyau, ko ba abu ne haramun ba, bari ma yana ba da lafiya, yana ƙara wa mutum lafiya a cikin jikinsa. Shi yasa za mu ga yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah da iyalinsa ya tsere, ya tsere ba kuma a doki ba. Dama yin ya tseren doki wannan sunna ne, amma ya tsere na gudu kai da wani, to wannan fa sunna ne, dan manzon Allah yana yi da iyalinsa. Sun yi da sayyidatuna Aisha, an taho za su yi tafiya, ana tafiya sai ce to mi ya tsere, aka shata kankace me wannan manzo Allah ya wuce ta, ko kuma ita ce ta fara wuce manzo Allah, sai ta haɗu tana tsalle tana tafi tana tafi. Wanda haɗa an girma dama ga mu yan matasa a jiki, irin abun nan dai na nishaɗi tsakanin miji da iyalinsa. Manzo Allah sai ya ƙyale ta. Can aka sake, manzo Allah ce to ko za a sake? Ta ce eh a sake. Shine manzo Allah ya ƙara fusga kuma sai fif ya ta ga manzo Allah ya wuce, ya ta tsaya, a ni ban shirya ba, ban shirya ba. Sai ran na Aisha ya faɗi, sai wancan wata hazihi bitilka, eh ai ɗaya da ɗaya kenan, eh da za kin wuce ni ma yanzu na rama na wuce ki. Eh, yana daga cikin sunna. To ko da a cikin gidanka yana daga cikin sunna kayi da matanka, kayi da iyalinka, yara su saba da kai ƴar katantan wannan da ake yi ba laifi ba ne a ɗanyi irin su najanje, irin su ulun ulufita, ko irin abubuwa irin wannan da ƴaƴa a zauna a taro a yi, abu ne mai kyau, yana ƙara haɗa kan gida, yana ƙara haɗa kan soyayya. Irin su ƴan birin-birin da ake da yara, duk a nan za ka gane ɗabi'o'in ƴaƴanka, duka a nan za ka gane. In ma gidanka da faɗi a tsaya a yi langa. Eh, uwar gida ita ce ake ce mata, ita ce ruwa, ita ce ruwa. Yanzu za ga gida yayi nishaɗi, yara ba sai sun fita ba, ba sai an yi nan an yi nan, nishaɗi ya baibaye cikin gida. To wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah. In ka gan shi a cikin gida ba za ka ce shi mai gida ba ne, zan za ka yi kamar yaron gidan ne ma, haka yake musu. To sai Salama ta ce ya Rasulullahi ina neman izininka, kai min izini dan Allah in tsere da wannan mutumin. Qal, sai annabi ya ce in shaita, in ka ga dama ka yi, ba laifi ka yi tseren da shi. Qala Salamatu ya ce qultu, sai na ce azhab ilaika ko azhab ilaika, bara in je gare ka, je ka, je ka gani nan, shine azhab ilaika, je ka gani nan, ma'ana na baka rata, shine ma'ana je ka gani nan, izhab ilaika, je ka na baka rata. An fahimta? Wasanaitu rijli fazafartu fa adautu, ya ce da nace je ka na baka rata, sai na sunkuya na tattare kafar wandona, na jawo kafar wandona, fazafartu fa adautu, sai na yi tsalle irin yadda yan masu gudu suke. Kaga ba da gudu za fara, sai an dan yi tsalle ma mutum yayi cir sai ya miƙe sannan ya tashi. Qala ya ce farabattu alaihi sharafan aw sharafaini astabqi nafsi, ya ce da na dan zaburan na fusata bayan na ga ya ka fara tafiya, ya ce sai ma na ƙyale shi kawai, na dan ja numfashi na bashi sai da yayi zango ɗaya, yayi zango biyu. Kaga ai rata ta yi yawa. Za a je daga nan zuwa Kurna, ka ce da mutum ya fara zuwa bakin kwanan Madugu tukun kafin ma ka fara tahowa, ai ka ba shi rata. To sai ya ba shi irin wannan ratar.
Summa adautu fi isrihi, ya ce sai na tashi na biyo shi a guje. Fara battu alaihi sharafan aw sharafaini, da na kusa zuwa gurinsa zango ɗaya zango biyu, sai na ɗan dakata, ina cewa gani nan kusa da kai, gani nan na kusa kusa da kai, kaga shi ƙara gaba zai yi. Summa inni rafatu hatta alhaqahu, ya ce da na to kai ka ce kawai irin abin nan ne kawai, sai na zo na riske shi, gani gashi kuma yana gudun ina gudu, sai gashi na zo na cin masa. Ai daga nan kawai sai ya haƙura ko? To da ai mutum da ya baka wannan ratar kuma ya zo ya tadda kai, ai ba sai ka ce ya wuce ka ba, daga nan ka yadda an gawa da kai. Ƙala ya ce fa asukkuhu baina katifaihi, ina zuwa sai na buki kafaɗarsa, na ce kai yaro gafara maza gabanka, ya doki kafaɗarsa. Ƙala Salama ta ce qultu qad subikta wallahi, nace to wallahi an tsere maka kuma baya, je ka koma baya. Ƙala ya ce azunnu, eh ana azunnu, ce ni na san za a yi haka ai, eh ana azunnu, shi wancan mai tseren ya ce a ni na san za a yi haka ai, na tabbata ma za a yi haka. Ƙala ya ce fa sabaqtuhu ila almadinati, sai ko Salama ta ce sai na riga shi zuwa Madina, sai na riga shi komawa ne Madina. Ina so a gano wani abu a nan. Salamatu sanda ya fito zai je dawo da raƙuman nan na manzan Allah da waɗannan tumakai da aka ƙwace, shi kaɗai ya fito kuma a guje ya baro Madina daga kan dutsen da ya shela ya sabaha da ya so uku, shi kaɗai ya tafi ya je riski mutanen. To yanzu ayari sun biyo shi za a dawo, Allah yana so ya tabbatar da jarumtar tasa, a kuma nuna masa cewa fa shi kaɗai ne, babu irin wannan. Sai aka kirkiri wannan abin, Allah ya cusa shi a cikin sahabbai, shine sai ya sake dawowa a guje ya dawo cikin Madina inda ya fito, kuma shi kadai. Allah sa an gane, shi kadai ya fita a guje kuma shi kadai ya dawo a guje. Wannan wata hikima ce kawai ta Allah. Qala Salama ta ce fa wallahi ma labisna illa salasa layalin hatta harajna ila Khaybar ma rasulillah. Dawowan mu daga zatu qaradin ko zi qaradin, dawowa kenan da kwana uku, annabi sheshe ne ya ce a fito za a yi yaƙin Khaybar kuma. Dama ya ce ma zi qaradin wa gairiha, kwana uku. Shi yasa aka ce iya rayuwar manzon Allah a Madina bai san hutu ko jin daɗi ba. Da ya je Madina ba hutawa yi ba, dama a Maka bala'i da musiba ne ya dame shi. Da ci yau a ci mutuncin sa, gobe a ci mutuncin sahabban sa, gata a dake su, jibi a jifo musu kaza, an yi kaza, an yi rasa yadda za a yi, kai har ta kai aka zo ƙofar gidansa ma bai sai fito asubahi ba yau. Wannan ta sa aka ce ya Rasulullahi ya haƙuri ban musu garin fita. Tun da kuma ya koma Madina bai zauna lafiya ba, bai zauna lafiya ba. Can ta ɓarke, nan an buɗa, nan an kawo hari, yau an yi kaza. To kalli dai wannan abin da ya faru. To ana dawowa kwana uku, manzo Allah kuma ya shele ce to a fito Haibara. Faja'ala anni Amir yartajizu bil qaumi, ana fitowa Khaibar sai ko gashi manzo Allah yayi wannan shela a fito, sai ga Amina wancan wanda ya zo da mutum 70 da Amiru, sai ya fito kuma yana yin waƙa yana cewa tallahi laulallahu ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa nanu an fadlika mastaqaina fasabbit al aqdama illa qaina wa anzilan sakinatan alaina. Sai riƙa yin wannan kasidar. Faqala Rasulullahi sallama man haza, sai manzo sallama ya ce waye wannan kuma, waye ke sakin wannan waƙar? Shi a nan ya canja abin da mai waƙar yake faɗa na asali ko inda yake faɗa wa nanu an fadlika mastaqaina, shi ko kaga a wancan ba haka yake faɗa ba. Me yake cewa? Ai mun karanta shi jiya. Tallahi laulallahu ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina me wa anzilan sakinatan alaina, haka yake faɗa. Shi ko nan sai canja wa nanu an fadlika mastaqaina, ya Rasulullahi muna cin arzikin ka ne. Shi abin da ya canja kenan. Wa nanu an fadlika nastaqaina mastaqaina, ya Rasulullahi albarkacin arzikin ka mu muke ci. Annabi bai yake ga wannan magana, kai kuma kana cewa ba a cin arzikin manzo Allah. Gashi ko a Musulun yana faɗa wa nanu an fadlika mastaqaina, mu muna cin arziki ne naka daga fallarka ya Rasulullahi. Saboda duniyar an yi ta saboda annabi, kuma kowa da ka gani yana cin arzikin manzo Allah ne. Faqala Rasulullahi, annabi yana jin wannan sai ce man haza, Waye ke mun wannan waƙar? Waye ke faɗin wannan magana a kaina? Faqala Salamatu ya ce ana Amiru. Sai Amiru ya ce a ana Amiru, ya ce ni ne Amiru ya Rasulullahi. Qal, sai annabi ya ce gafara laka rabbuka, Allah ya maka gafara Amiru, muna cin arzikinka ya Rasulullahi. Allah ka tabbatar da digadigan mu in mun kamsa, kuma ka sa mana nutsuwa sanda za mu haɗu da abokanan gaba. Manzo Allah ya ce Allah ya maka gafara Amiru. Ka ji ba abin da annabi ya gaya masa. Ƙala mai ruwa ya ce, wato Salamatu, wa mastaghfara Rasulullahi li insanin yakhussuhu illa sushida. Duk wanda annabi ya ce Allah ya gafarta maka, mun tabbatar kawai ajalinsa ya sauka. Annabi ne yake masa ta'aziyyar kansa kafin ya mutu. Kaga nan ma me take bayyana maka? Wata gaibiyya ce. Annabi ne ko zai tabbata gaibiyya ce, baraka ji. Qala Salamatu ya ce fanada Umar Ibn al-Khattab wa huwa ala jamalin lahu. Sai na Umar yana ji annabi ya ce Allah gafarta maka Amiru, sai na Umar yana kan raƙuminsa sai yake cewa ya nabiyallahi, ya ma'aikin Allah, laula ma mata'tana bi Amirin, eh ya hana baka ban mana Amiru ba, me ya hana baka ban mana Amiru ba? Ma'ana sai na Umar ya yadda me ai Amiru magana ta ƙare, ga annabi ne masa ta'aziyya, to da annabin bai faɗa ba da mutuwar kuma an fasa. Sai na Umar yake fara da me ya hana ya Rasulullahi baka ban mana Amir ba, kai ka ce mutuwar tana hannun annabi ne, me ya hana baka ban mana Amir ba ya Rasulullahi? Qala Salamatu ya ce falamma qadimna Khaybara, muna zuwa garin Khaybar, qala ya ce kharaja malikuhum Marhabu ya hatiru bi sayfihi wa yaqulu qad alimat Khaybaru anni Marhabu shaki silahi badalun mujarrabu idha al-khurubu aqbalat talhabu. Yace muna zuwa filin Khaybar sai ga Marhabu, shine sarkin su, shi sunansa Marhabu, Marhabu sunan sarkin kenan. Ya fito yana wulwula takobi, shine ya haɗu bi saifihi, yana wulwula takobinsa yana cewa qad alimat Khaybaru anni Marhabu, yau garin Haibaru kowa ya san ni ne sarki, ne ake kira Marhabu. Shaki sila, mai zararren takobi, baɗanin mujarrabu, sadauki da yake an gwada jarumtarsa, ba a karo da ni a tashi lafiya. Duk wanda muka yi arba da shi sai dai uwarsa ta haifi wani. Izal hurubu aqbalat talhabu, ni ana ganin jarumtata sanda yaƙi ya tubke, yaƙi ya tubke, rigima ta yi ƙarfi a cikin yaƙi, to anan ake gane waye Marhabu, ba ƙaramin sadauki bane ba. Ƙala Salamatu yace wa baraza lahu ammi Amiru, yana jin yayi wannan kurin ya cika baki, kawai sai wannan ammin nawa Amiru sai ya tsalle ya fito wajensa. Faƙala sai ya ce da shi qad alimat Khaybaru anni Amiru shaki silahi badalun mughamiru. Ƙarya kake yi dan maƙaryaciya, ai Haibaru ni yau ta san ni ne Amiru na dira tsakiyar Khaibar, ni Amir yau na dira tsakiyar Khaibaru, shaki sila ina mai zararren takobi, baɗanin mugamiru, sadauki wanda yake gogayya da sadauki. Saboda ka ni ba matsoraci bane ba, ba za ka cika mana baki ba. Ƙala Salama ya ce fa khatalafa darbataini, habba sai yaƙi ya tubke tsakanin Marhabu da Amiru. To me ya faru? Fawaqa saifu Marhabin fi tursi Amirin, takobin Marhabu da ya kawo sara sai ya buge ta a jikin wato garkuwa ta Amiru, ya fasawa Amiru garkuwarsa. Wa zahaba Amiru yasfulu lahu, shi kuma Amiru sai ya haɗu tunda ya kawo masa sara irin tare wannan da za a yi, ya yi niyyar shi kuma ta ƙasa da mashinsa ya soka masa shi ta ƙasa. Faraja a saifuhu ala nafsihi, sai takobin da take rataye a wuyan Amiru a zare, idan kuma sai ta dawo sai ta cake Amiru a cikin cikinsa.
Faƙaɗa aka halahu, sai ta datse shi ta wajen kafaɗarsa. Fakanat fiha nafsuhu, wannan shine dalilin mutuwa Amir. To ai ba abun mamaki. Dama annabi ya ce Allah ya ji kanka, Allah gafarta maka. Annabi ya masa ta'aziyya kansa da kansa kafin ya zo. To shine ƙarshen wannan Amirin, wafatin Amiru a wannan fage inda aka yi Khaibar. Qala Salamatu, Salamatu ce fa harajtu fa iza nafarun min ashabin nabi yaquluna badala amiru amalu amirin qatala nafsahu. Sai Salamatu ce hankali na ya tashi, na fito na taho sai na ji wasu daga cikin sabon manzon Allah ana maganganu, Allah sarki Amur aikinsa ya ɓaci, Allah sarki Amiru ya kashe kansa, aikinsa ya ɓaci, inna lillahi. Qala ya ce fa ataitu nabiyya wa ana abki. Salamatu ce sai na to gurin manzon Allah ina kuka. To amina ne fa, kanin mahaifina ne, kanin mahaifina ne. Sai na to gurin manzon Allah ina kuka. Fa qultu ya rasulullahi badala amalu amiran. Sai na to gurin manzon Allah nace ya rasulullahi wai ashe aikin Amiru ya ɓaci. Qala, sai annabi ya ce man qala kazaba man qala zalika, duk wanda ya ce ya faɗi wannan kalmar yayi ƙarya. Ka ji ba kalmar da manzo Allah ya amfani da ita, duk wanda ya ce aikin Amiru ya ɓaci yayi ƙarya. Bal lahu ajruhu marrataini, bari ma shi lada biyu za a ba Amiru, bari ma lada biyu za a ba Amiru. Summa arsalani ila aliyin wa huwa armadu. A lokacin manzo Allah ya gaya mun cewa Amiru yayi shahada, sannan kuma yana da lada iri biyu. Sai kuma manzo Allah ya ce to bara in aike ka wajen ƙanina Aliyu. A lokacin Sayyidina Ali yana fama da matsalar ciwon ido. Faqala, sai annabi ya ce la'u'diyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu aw yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzo sallama ya ce gobe zan danka wannan tuta a hannun wani mutum wanda Allah yana son sa, annabi yana son sa. Ko annabi cewa ya zan danka tuta a hannun wani wanda yana son Allah, annabi ma yana son sa. Qala Salamatu ce fa ataitu aliyan faji'tu bihi aquduhu. Sai na Umar ya ce wallahi ban taɓa son shugabanci ba sai a ranar. Ban taɓa son a ce ni shugaba ba ne sai a wannan rana. Saboda me? Wannan shaidar da manzon Allah ya bayar. Gobe zan danka tuta a hannun wanda yake son Allah da manzon Allah, ko zan danka tuta a hannun wanda Allah da annabi suke ƙaunarsa. Kaga ai kowanne daidai daidai, kowanne daraja ce. Sai na Umar ya ce na so a ce ni ne, ban taba jin a ce ina ma ni na samu shugabanci ba in ba haka ba. Kai ko yanzu ko mitin za a so kake a ce kai ne ciyawa, kai ne shugaban mitin din, kai ne shugaba, kai ne shugaba, saboda kai shugabanci ya zama maka wani ciwo. Allah ya sauke. Sai manzo sallama Salamatu bin Akwai ya ce sai na je wajen Sayyidina Umaru, a Sayyidina Ali, na zo na gaya masa ga annabi ya ce ka zo, yana son ganin ka. Sai ya taho tare da shi ya ce aquduhu, ine masa jan gora. Ma'ana saboda ciwon ido Sayyidina Ali ko gani baya yi, idan a rufe ko gani baya yi. Shine aka bashi baka shabna an ka gidaka ba basu rukal yauma hadid. Wa huwa armadu, a lokacin yana ainihin ba ido a tare da shi, idansa yayi cizara. Hatta ataitu bihi Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa basata fi ainihi fa bara'a. Yace ina zuwa da shi gurin manzo Allah. Annabi ya ce ina kake? Allah ya ce labbaika. Yace mu ga idan. Sai annabi ya masa tofi a idan, yana cewa buɗe, sai idan ya buɗe, an gama ciwon, ciwon ya kare. Kai ba ka ce kashi gummati ne annabi ba? Ai ya cika kashi gummati. Me yaya bakin ciki da damuwa, magani ne na duk wata cuta, magani ne na duk wani bala'i, magani ne na duk wata damuwa. Duk abin da ya dame ka hada shi da annabi Muhammadu. In dai da gaske kuduri wallahi Allah zai yayi. A to gashi ai da sai ya ce da Sayyidina Ali ayi kaza ayi kaza, kawai sai masa tofi a idan take kawai fa bara'a. Musulun ya ce take sai idan ya warke. Wa dahur rayata, sai ko annabi ya ɗauki wannan tutar Khaibar sai ya danka ta a hannun Sayyidina Ali.
Malam, rabanka ba zai kubuce maka. Kaga Sayyidina Ali yana Madina yana kwance ba lafiya, amma da yake shine mai rabon, Annabi ya aika ya ce a kirawo shi. Duk ga wanda aka yi wannan tahowar da su, aka yi wannan gumurzun da su, amma ba raban su ba ne. Ko ba sai Sayyidina Ali hasada ba. So da haka dan Allah mu cire hasada a cikin al'amarin mu. Kowane mutum da rabansa, kowa da abin da Allah ya tsaga mai, ya tsara masa rayuwarsa. In kai haka sai ka huta kuma ka bawa kanka hutu a rayuwa. Wa kharaja Marhabun, ai ya ana tofiya idan Sayyidina Ali aka danka Sayyidina Ali tutar yaƙi, kawai sai Marhab ya ƙara tsalle sai ya fito. Yana fitowa fa ƙara sai ƙara cewa qad alimat Khaybaru anni Marhabu shaki silahi batalun mujarrabu izal ghurubu aqbalat talahabu. Sai ya fito yana wannan cika bakin. Fa qala Aliyu, sai Sayyidina Ali ya fito shi kuma yake cewa ana allazi sammatni ummi Haidara kalaysi gabatin karihil manzara aw bihi mu bisa'i kailun sandara. In ka isa ka fito dan arniya fito. Yace ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta kira ni da zaki. In kai Marhabu ne an san ka gwarzo, ni baba ta zaki ta ambace ni da shi, shine Haidaru. Kalaisi gabatin, kuma zakin ba ordinary zaki ba, zaki da yake cikin surkuki, karihil manzari, wanda in ka kalle shi ba ƙara kallonsa ba saboda munin zakin. Ya kaga zaki in rai ya ɓaci malam, eh to irin wannan ni ne wannan zakin, in ji Sayyidina Ali. Fadaraba ra'su Marhabun faqatalahu. Yana fitowa kai datse kansa kankace mai wannan, sai ga jikin Marhab yana wutsul wutsul, an afka shi cikin jahannama. Summa kana fatahu ala yadayhi, kawai shikenan aka danna cikin Haibara, aka shiga aka fito. Kawai manzo Allah ya ce dama gobe na yi alƙawari zan ba da, gobe Allah zai taimake mu za mu buɗe Haibara, kuma zan ba da tuta a hannun wanda zai buɗe mana Haibara. Wannan ba gaibu bace ba? Garin na wayewa Annabi ya ba da tuta, kuma a ranar rana bata faɗi ba sai da Ali ya balla ƙofar Haibar ya shiga, aka ci garin Haibar da yaƙi. Wannan abubuwa ne da yawa da manzo sallama yayi a cikin wannan hadisi na gaibiya da kuma mu'jizozi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin wannan hadisi. To nan yaƙin ya karye. قال إبراهيم حدثنا عمرو بن إبراهيم حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن عكرمة بن عمار بهذا الحديث بطوله. وحدثنا عمر بن يوسف الأزدي السلمي حدثنا النضر بن محمد عن عكرمة بن عمار بهذا الإسناد. To ina ga sai mu tashi a nan ko babu qauli Allah ta'ala wallazi kafa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum. Sai mu tashi a nan, sai ga zotin nisa'i war rijali. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ƙara mana san Annabi sallama. To jiya wani yayi tambaya ko yake cewa wai hatta tawa baitukal muhaimin min Hindafa aliyata ta hannu dago, wai wace ce Hindafu ɗin nan? Ai inda mun karanta ita Hindafu wata mata ce wadda take uwa ce ga Larabawa, uwa ce ga Larabawa. Kusan tarihin Larabawa yana komawa zuwa gare ta, kuma musamman Arabul Ariba waɗanda suke wato ainihin iyayen Annabi Ismaila. To wannan asali ita wannan uwa ce ta su Annabi Ismaila. Shi yasa da aka faɗa hatta tawa baitukal muhaiminu min Hindifa, har gidanku ko asalinku ya taro kan gidan mace da ake kira Hindafu. Wata mace ce wadda take mai daraja, mai kima, kuma tana da albarka a cikin Larabawa. Wannan kuma yana kan hadisin satuhri suna alal imarati wa satakunu nadamatun yawmal qiyamati fa ni'mal murda'atu wa bisal fadimatu. To wannan yana magana akan hadisin ko yake me yake buƙata a yi bayani akan wannan hadisin. To wai wannan hadisin maza su ce za a dinga kwadaitar da ku mutane akan son shugabanci. Kowa ya ji kawai yanzu ƙoƙarin sa ya zama shugaba, da an buga abu kaza to ƙoƙarin sa ya zama kaza, ƙoƙarin sa ya zama kaza, shugabanci. Wasa takuna nadamatan yawmal qiyamati, kuma duk ku gama harigidan neman matsayin kuma sai ya zama muku nadama ranar alkiyama. Akwai bala'in da ya fita ya tsare ka a ce adadin mutane kaza, abincinsu da lafiyarsu da iliminsu da kaza nasu da kaza nasu duk a hannunka yake. Sai na Umar dan Abdul Azizi, khamisul khulafa'ir rashidina, Tun da aka ɗora shi hilafa bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba har ya koma ga Allah. Duk ran da ya sa abinci zai ci sai ya ce yanzu fa ƙarshen ta akwai wanda bai ƙoshi ba. Yanzu in na ci abincin nan me zan ce da Allah ran da ya tambaye ni wani bai ci ba. Umar bin Abdulaziz ya yi tafiya da jama'a, sai ya ga wani tsuntsu a daji an taho za a je kai wani hari, sai ya ga wani tsuntsu yana ta jin ishirwa yana lallagi, sai ya tsaye da rundunar, ya sauka daga kan doki, ya ɗebi jallo ya je zuba wa tsuntsun ruwa ya sha. Sai ga tsuntsun kawai ya sako ba tsoro, ya sha, ya sha, ya sha, ya tashi ya karkaɗa fuka-fuki ya wanka. Umar Abdullahi zai ce na gode wa Allah da bai kashe ni da haƙƙin wannan tsuntsun ba. Da na mutu ban ba tsuntsun da ruwa ba yau da ban san abin da zan ce da Allah ba. Kuma daga yau ba zan bar gurin nan ba, haƙa rijiya a yi masu ɗiban ruwa suna fito da shi ana zubawa a bakin hanya saboda tsuntsayen daji da suke jin ƙishirwa su zo su riƙa tsatsaka ruwan suna sha. Umar ɗan Abdulazizi yana gidan yana lissafi na kuɗi na haraji da ake yi, yana lissafin kuɗin haraji da ake yi, kawai sai an kunna fitila irin a ci balbal ɗin nan, sai matarsa ta shigo, ta zo take ce ta shigo gurinsa, yana ganinta sai ya kashe fitilar. Ta ce haba mai gida, ni da na zo. Ya ce menene? Ta ce batun abinci ne na gida da waye da waye. Sai ce ki je in na gama zan zo. Ta zo ka kunna fitilar bai ce ai ba zan yi buƙatar gidana a cikin dukiyar talakawa ba, man da kuɗin talakawa aka siya aka kunna mun fitila dan in yi aiki, ke kuma yanzu kin kawo mun buƙatar cikin gidana a cikin wannan hasken. Umar bin Abdulaziz, ka kai yanzu ko ciyaman kace ai sai an nan ajiye ma Mikano a ƙofar gida ko kaka kwana cikin duhu, kowa ya kwana cikin duhu, kai ka kwana cikin haske. To shi ga abin da ya yasa mazala ce to za ta zama musu kuma wato ainihin nadama a ranar alkiyama. Duk shugabancin da aka baka, sai dai ko da na gidanka ne fa, kanka ta wai ai sai ciyaman ko sai kansila ko sai wane ne, a'a na gidanka a baka shugabancin kurum, kai ne shugaba a gidan. Shige da ficensu, abincinsu, lafiyarsu, rayuwarsu, ilminsu, tarbiyyarsu, kaza kaza, iya wannan Allah ya tutse ka ranar alkiyama, wallahi ba za ka sha ba. Aisha ta ce man nuqisha uzziba, duk wanda Allah ya ce tsaya wallahi ba zai wuce ba. Daɗin ka da Allah kawai ce shige mala abba, shi mala abba, in ga wuce to yawwa, to Allah ya sa in ka wuce gaga, amma an ce tsaya to ba za ka wuce ba. Man nuqisha uzziba, sa kanka da Allah kawai wuce, ka ci arzikin manzan Allah. Shikenan ya ce fa ni'mal murda'atu, madalla mai shayarwa, wa bi'sal fatimatu, tir da wadda aka yayi, tir da wadda aka yayi. Ma'ana mai alheri to ya gode wa Allah, wanda aka yi wa alkhairi to tir da shi, dan in ba a yi wasa ba sai yayi butulci. Mai alheri in dai kana yi to ka gode wa Allah, wanda kuma da aka yi wa alkhairi in yi wasa sai yayi butulci. Shine ittaqu sharra me ma a hasanta ko man a hasanta. Duk wanda za ka yi wa abu to kai masa tsakaninka da Allah, ba ruwanka da shi. Inna ma nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an, dan Allah kawai akai. Amma wallahi in kai wasa wanda ka kyautata wa sai yayi maka. Wai aka cewa kai mutum dare yi maka rana. Shi yasa kana kallon hikayoyin kaifafa zukata da ake yi ɗin nan, zaka ta ganin abubuwa ko da hikaya ce, amma yana ƙarfafa mutum imani, yana bashi ƙwarin gwiwa. Iyayenmu na da za ga ba karatu suka yi ba, wanda kawai da tatsuniya suke tarbiyyantar da yara. Tatsuniya kawai sai a tarbiyyantar da mutum da ita. Amma kwanan sai a sauke maka lahallari, a sauke abin nan, amma ina da mutum ya tashi daga gurin kamun ya je gida ma sai ya yi ƙaryar, bayan an ce wa ya harimu alaihi kazibu. Shi ko da ta jijiwa ta zauna da ku bayan sallar magariba kafin a yi isha ɗin nan, ta keto muku wata tatsuniyar akan ƙarya. In ta wata ce gabe ranan, gabe ranan, wanda ya tsoro lafiya. To in ta in ta ce dodo, in mutum ya tashi da dare sai ya kasa fita fitsari, sai ya tashi dan uwansa zo karanta, saboda an masa tatsuniyar dodo jiya, an gaya masa makaryaci dodo zai cinye shi a ban ɗaki ko zai kaza. Da wannan sun tarbiyyantar da su. Shi yasa za a yi da irin wannan littattafan na malamanmu, irin su manyan malamai da aka yi su, manyan marubuta da aka yi su a baya, irin su Imam ɗin nan ko Abubakar Imam, su Abubakar Imam ɗin nan, su malamin nan na Zaria da manya-manyan malamai da suka yi rubutu ne na hikima wanda yake ƙarfafa zuciyar mutane, A wannan lokacin. To Allah ya kare mu dai. Shi yasa mutum ka zama mai alheri kuma ka kiyayi butulci. Eh, madalla da mai alkhairi, tur da wanda yake wato ainihin mai butulci. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya kare mu. To sai mu kwana anan ko saboda yanayi. Allah ya tashi mu lafiya. Allah ya kara mana san manzo Allah. Allah ya kara mana ganin girman sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Za a taɓa wannan ɗin? Akwai lokaci? To.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, to bismillah. Na aka kwana? An kwana biyu ba a yi ba. Na za ta shi? Shafi na 94, to ina za ta shi? Sulu? Sulu ashiqan qad sara fil hubbi kalhaba, ko shi za ta shi? To bismillah mu je. Sulu ashiqan qad sara fil hubbi kalhaba ila tilkal manazil war ruba, falillahi ma alal wisali wa a'zaba. Sabban li'amada qad saba nasima saba nusi sababatuhu qus أرى المخلص الداعي المطيع لأمره ويزهل في معناه طول أموره.
سبابته حاجات لتغيير قبره وقبر
أبي بكر وقبر أبي حفص، فيا حبذا لو كنت آينت داره بلت موطنا له وجداره، ولكن لبعدي أدرم القلب ناره.
سربت الأوزاري وغيري جلاله عسيت فما
أذري وما أذر من يأسي أسيت فيا نفسي إلى كم تهوني.
دليلا كذلك المآسي ووصلي
بذنبي وإسياني ونقصي تديني.
سجدت ومثلي من يسد لأنني بدنياي بالدين.
نيالك من رؤوسي هبال المآسي بالذنوب وصلتها.
ونفسي بأفعال كبار قتلتها.
وأوردتها مستهزئ يا فزلتها.
سهائب آمالي بوزني
ملأتها وآمد أرجو يوم أرضي ألاما. To ina ganin mu tsaya nan, ana ta taɓa ni, akwai abin nan. Allah ya ba mu sa'a. Goban Allah da sai mu karanta, sai mu fassara. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya ƙare mu da ganin girman manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم.
Bismillah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.